Ba wanda zai furice ce yau yau ranar abinci ce. Ai nawa ne za su yi da ce dai su sha ruwa ko su hau mangwaro su samu abin da su taba su ci, kenan.
Gaskiya so ɗaya ne, ba kowa ne yake iya cin abinci ma sau biyu a rayuwa ba, balle ka tana tafi kan so uku. Maganar mutum ya samu wani abinci mai ƙarin jini ya ci, gaskiya bata taso ba a yanayin da ake ciki a rayuwa.
Wannan sai wanda hannunsa yake da shuni. Talaka a yanzu ba zai iya shan abarba ko ayaba ba.
Majalisar ta ware ranar ce domin yin waiwaye tare da bitar inda aka kwana da kuma inda aka dosa, musamman kan batun nasarori ko ƙalubalen da al'umma ke fuskanta game da samun abinci mai gina jiki da ƙara lafiya. Dangane da wannan rana ne muka zanta da wasu al'ummu inda suka ce ba ma su san da ranar ba. Haka kuma sun bayyana irin halin matsin rayuwar da suke fuskanta da har ya kai ba sa iya samun damar cin abinci fiye da sau ɗaya a rana, yayin da wasu kuma ke yin tazarce ko kuma su sha mangwaro a matsayin abinci domin dai samun salama.
Ɗayan ma da ƙyar za ka samu ka ci a Najeriya dai. Ba wanda zai furice ce yau yau ranar abinci ce. Ai nawa ne za su yi da ce dai su sha ruwa ko su hau mangwaro su samu abin da su taba su ci, kenan. Sai dai Allah ya ba su iko su gyara mana.
Gaskiya so ɗaya ne, ba kowa ne yake iya cin abinci ma sau biyu a rayuwa ba, balle ka tana tafi kan so uku a wannan yanayin da ake ciki na rayuwa.
Haka kuma sun ƙara da cewa yanzu ba batun cin kayan marmari ko ƙara lafiya, kawai dai ana cin abinci ne domin a rayu, sakamakon ba talakan da ya isa ya sai wasu kayan marmari kamar irin su gwanda ko kuma abarba.
Ina magana mai ƙara lafiya, kowane iri ma ka samu ka alkama muke ci mu hoda, ita ma sau ɗaya za ka samu ka ci in ka samu ma kenan.
Abinci a yanzu wanda ake ci ai kawai cikar ka mutu ne, amma maganar mutum ya samu wani abinci mai ƙarin jini ya ci, gaskiya bata taso ba a yanayin da ake ciki a rayuwa.
Wannan sai wanda hannunsa yake da shuni, amma yanzu talaka a yanzu ba zai iya shan abarba ko ayaba ba.
Har yanzu dai hukumi da masana lafiya na ci gaba da fidda ƙididdiga mai tarin yawa kan irin adadin mutanen da ke kamuwa da cututtuka da suke da alaƙa da yunwa da kuma ƙarancin abinci mai gina jiki, lamarin da suke ci gaba da ƙara kira kan buƙatar kawo ɗaukin mahukunta. Shamsuddin Abdullahi, Freedom Radio.